Allama a littafin sana Babul Hadi Ashar da Muhammad Mahdi Naraqi sun tafi akan cewa mutum yana iya dogaro da taƙlidi domin kaiwa zuwa ga sanin Allah maɗaukakin sarki. Wannan muhalli na farko. Su kuma Sheikhul A'azam Al-Ansari da Sheikh Akhund Al-Khurasani sun tafi akan cewa la, wannan abun da kuka tafi akai na cewa ba zai yi a dogara da taƙalidi ba domin akai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba daidai ba ne, bal ya inganta, daidai ne a yi amfani da taƙalidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Da haka muna da ɓangarori guda biyu tsakanin malamanmu. Wani zai iya cewa menene madogaran wannan, menene madogaran wannan? Ɓangare na farko su ne irin su Allama da kuma Muhammad Mahdi Annaraqi, wanda suka tafi akan cewa dole ne a san Allah ta hanyar nazari da bincike da dalili, ba ta hanyar taklidi ba. Suna ganin cewa dalili akan wannan shine Allah maɗaukakin sarki ya zargi waɗanda suke dogaro da taklidi akan abun da iyayensu suke yi, su ma sai ya zama na cewa sun dogara da iyayensu sun ci gaba da yin abun da suke yi. Wanda za mu gani Sheikhul Muzaffar ya kawo wannan aya da ta yi nuni zuwa ga wannan hakika da. To kaga kenan waɗannan fi'a na farko, ɓangare na malamai na farko, suna ganin cewa kwata-kwata taklidi ba zai wadata ba, saboda mene? Allah ya zargi masu taklidi wurin bin iyayensu. To don haka kaga kenan taklidi ba zai wadatar ba domin ka kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ɓangare na biyu, Sheikhul Azam da Sheikhul Akhund suke ganin cewa to su kuma kana iya bin hanyar da ya shafi taklidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Suke cewa dalili akan haka ko shine duka malamai sun yi daidaito akan cewa da za a samu mutum wanda ya bi ta hanyar taklidi ya san Allah maɗaukakin sarki, ya ci gaba da bautawa Allah maɗaukakin sarki, musulmi ne ko ba musulmi ba, a wurin duk wani musulmi wannan musulmi ne. Ma'ana da za a samu mutum ya yi taklidi, iyayensa sun ce, malaminsa ya ce masa cewa akwai Allah maɗaukakin sarki, ga abun da Allah yake so, shi ya halicce mu da sauransu. Ba wai gamsuwa da dalilin da aka bayar ba, la, ba amma ba shi dalili ba, kawai maganan nan da aka faɗa sai ya ga cewa to zan dogara da maganan wane in yi imani da Allah in ci gaba da bauta masa, sai ya yi. A wurin duk wani musulmi wannan sunansa musulmi. Hatta a wurin Muhammad Mahdi Naraqi da Allama da ire-iren su waɗanda suke tafiya akan wannan ɓangare ɗin, suna ganin cewa shi ma musulmi ne, ma'ana ba wanda ya samu saɓani a musuluncin wannan. Suka ce to kaga kenan hatta mutumin da ya dogara da taklidi domin kaiwa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba shi da matsala, ya wadatar masa. Su ɓangaren Allama da Muhammad Mahdi Naraqi sai suke cewa to ai yanzu mu lura mu gani, yayin da wannan ya dogara da taklidi, ba wai taklidi ne mutlaq ya wadatar ba. Saboda mene? Ai cewa muka yi in yayi imani da Allah, ma'ana ya dogara da maganan wani domin imani da Allah maɗaukakin sarki, ya wadatar. Sai suka ce to ai wannan ba taklidi ne mutlaq ba, da haka dole a sa kaidi. Sai suka ce to wannan ya dogara ne da taklidi, amma taklidin ya dace da waki, ma'ana yayi daidai, taklidi ne. Kenan za mu iya cewa in ya zamana cewa taklidi da aka yi taklidi ne da ya dace da waƙi'i, wannan ya wadata. Amma in aka yi taklidi, taklidin da bai dace da waƙi'i ba, wannan bai wadatar ba. Wani bayani mai muhimmanci a nan da Abu Salah Alhalabi, ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha ɗinmu, ya kawo shine yana cewa yanzu da za a ce mutum a wannan muhalli ɗin, sai a ce mutum akwai abubuwa guda uku akan wannan matsala ɗin. Shine mutum sai ya ce to shi yanzu ba zai taƙalidi da kowa ba, ma'ana kawai ba zai dogara da kowa ba a wannan muhalli ɗin. Da haka ba zai yi taƙalidi ba, ba zai yi wanda ba taƙalidi ba, ba zai yi bincike ba, kawai shi yana zaune haka. Wannan za mu ga cewa a bayansa za mu samu hukuncin hankali yana ce masa tashi kai bincike domin akwai tsammanin cutarwa.
Hukuncin hankali yana ce masa wannan da ya maka ni'imomin har ka zo ka zauna kashan take, ya cancanci ka gode masa, ka tashi ka san shi domin ka gode masa. Wannan ɓangare na farko kenan. Bangare na biyu, to sai wani kuma ya ce to yanzu bari ya haɗa mana kawai duka, ma'ana duka wani addini, tun amfanin binciken yanzu muke so mu yi bayani akai. Da haka shi yasa masu waɗanda suka ce dole ne a tashi a yi bincike, ba zai yi taklidi ya wadatar ba, yana daga cikin abubuwan da suka dogara da shi. Shi wannan Abu Salah al-Halabi ya sarraha wannan hakika ɗin. Suke cewa to wajibcin bincike shi ne in baka tashi kai bincike ba, ka shantake kai zaman ka, hukuncin hankali zai na ce maka tashi tashi kai bincike. In ka ki bincike, in ka tashi kuma ka ce to yanzu kai bari kawai ka kai duk wani addini a wannan duniya din, duk wani addini da kasan shi zaka yi shi, mana duk wata hanya da ake bi na rayuwa zaka bi. Wannan kuma ba zai yi ba. Saboda mene? Wani zai ce ma babu Allah, wani zai ce ma akwai Allah. Don haka cewa akwai imani da cewa akwai Allah ko imani da cewa babu Allah wasu abubuwa ne da suke karo da juna. Da haka kaga kenan dole ka tashi ka bincika shin akwai Allah ne ko babu Allah, na farko. Na biyu kuma zaka ga cewa waɗanda suka ce akwai Allah, wani ya ce Allahn ɗayan uku ne, jayyid, da Allah uwa, da Allah uba, da Allah ɗa. Don haka kana da alloli uku. Wanda yake tafi ya tafi akan alloli uku ya ci karo da wanda ya ce ya tafi akan Allah ɗaya ne. Haka dole ka tashi ka gano cewa wai wanne ne daidai anan. Jayyid. Wani kuma waɗannan kaman kiristoci misali, kana da kuma wasu a gefe, su ne kaman mene kenan, kana da masu bautan gunki, su kuma suna ganin cewa yanzu waɗannan su ma 'ya'yan Allah ne, shi yasa ma suna da 'ya'yan Allah, suna da Allah uwa, su ma suna da Allah uba, suna da alloli mabambanta, da mai yin ruwa, da Allah mai aurarwa, da mai ko suna da alloli da yawa. Don haka wannan mai alloli da yawa ya ci karo da mai Allah uku, mai Allah uku ya ci karo da mai Allah ɗaya, mai Allah ɗaya ya ci karo da wanda ba yi imani da Allah ba. Don haka waɗannan abubuwan in ka kalle su, da haka zai lizimta maka dole ka tashi ka yi bincike ka gano wanne ne daidai. In kana kan musulunci ne, shi musuluncin nan wani dalili ya tabbatar da gaskatansa da gaskiyansa, sai ka dogara da shi. Ta yadda in baka yi binciken ba, wannan tsoron yana nan na tunanin cutarwa, sannan rashin godiyan Allah maɗaukakin sarki, rashin gode wanda ya samar da ni'imomin nan yana nan bai kauce ba. Haka kaga zai zama na cewa ka yi karo da wannan mushkila ɗin. In kuma kace za ka yi kowanne ba zai yiwu ba. Za ka ga kenan a ƙarshe hanya ɗaya ce kawai a gabanka, shine ka tashi ka yi bincike ka gano mas'alan mu anan. To shi taƙlidi anan, in taƙlidin ka ya dace da haƙiƙa da waƙi'i, shikenan ya wadatar maka. In kuma taƙlidin ka bai dace da haƙiƙa da waƙi'i ba, to anan kuma yanzu dole ka tashi ka yi bincike domin ka gano wannan mas'ala. Da haka shi yasa suka tafi akan cewa to, da haka kenan natijan nihaiya suka tafi akan cewa to taqlidi in ya dace da waƙi'i fa biha wa ni'mat, in bai dace da waƙi'i ba to anan matsalar take. Don haka waɗannan abubuwan dole ka zaɓe biyun ba za su yi ba, don haka dole ka ɗauki guda ɗayan. Shine ka yi bincike ka san Allah maɗaukakin sarki domin ka samu nutsuwa, ka kauce wa wannan cutarwan da ka iya faruwa in baka san shi ba ka bauta masa, sannan kuma ka gode masa saboda tabyi'in haƙƙinsa. Shi yasa zamu ga waɗannan ɓangaro dalilan guda biyu da muka ambata a baya, mabda'in su yana da bambanci. Ɓangare na farko yana kallon bawa ne a ƙashin kankansa, bi ma'ana in baka tashi ka bincike, kai bincike ka san Allah madaukakin sarki ba, abin da zai faru shine zaka iya cutuwa. Da haka kai aka kalla, ɓangaren ka aka yi lihafi. Ɓangare na biyu kuma wanda wujubu shukrul mun'im kenan, abun da aka kalla shine haƙƙin Allah, ma'ana haƙƙin wanda ya samar da waɗannan ni'imomin yana da haƙƙi akan ka, shine gode masa. Haka kar ka tozarta haƙƙinsa, hankali ya hukunta cewa dole ka yi wannan bincike din. Haka wannan mas'alan tana da muhimmanci. Shi yasa zamu ga Sheikh ya ci gaba da.